Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barka da dawowa cikin shirin namu dai na Dausayin Alkur'ani. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci, muna tattaunawa ne tare da Malam Ismail Ali Yunus a cikin wannan shiri namu da Dausayin Alkur'ani game da wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, shine wato yadda Alkur'ani mai girma ya karrama 'ya mace, ya mutunta ta, ya ɗaga darajarta. Kafin mu tafi wannan hutu, Malam Ismail, mun ji irin yadda ya mace ta samu kanta cikin hali na ƙuncin rayuwa da takura da danniya da tsangwama da rashin ɗaukan ta ma a bakin komi ba a cikin al'ummu da suka gabata kafin zuwan addinin Musulunci. To anan, kamar yadda muka gabatar, za mu kuma shiga mu ji yadda shi kuma Alƙur'ani da addinin Musulunci ya mutunta ya mace, ya karrama ta, ya ɗaga darajarta. Da farko za mu fara da abin da ya shafi haƙƙi na rayuwa. Shi kuma ya Musulunci ya mu'amalanci mace ta wannan ɓangaren, tunda mun ji a jahiliya rayuwar ma kanta ma ba ta da ma haƙƙinta.
Ba ta da haƙƙi, ba garanti. Kamar inda muka faɗa, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa dama wa idza bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim.
Yawa. Na'am.
Kamar yadda muka yi bayani a baya muka fassara.
Na'am.
Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab.
Am yadussuhu fi turab. Na'am.
Zai riƙe ta ne riƙon sa kai na kashi ko ya kashe ta. To saboda haka kaga wannan fa shine abin da yake na rayuwar da suka tsinci kansu su 'ya'ya mata da su da iyayensu da kuma mutanen da suke rayuwa tare da su, har ta kai wani lokaci ba ta da garantin rayuwar amma ba ta tafi ba. Saboda haka wannan shine kamar na suka tsinci kansu muka faɗa ba. To musulunci da izo sai i kafa doka, alƙur'ani izo i bayanin derai sunan sare, daren da Allah ya halitta, sawa'un namiji ne ko mace, sunan sarai.
Na'am.
Duk wani wannan giringidi shi yasa ije i kashe mace kurin saboda baya son mace, to shi ma a kashe shi.
Kashe shi.
Farkon abin da musulunci fara yi kenan na ƙwatar haƙƙin mace.
Na'am. Na'am.
Saboda haka duk wannan izo isan in ya kashe mace za a kashe shi, zai kashe ta? Zai kashe ta?
Na ko kaɗan.
Kaga ba zai, domin me?
Ba zai soma ba.
Ina son shi ya rayu. To musulunci akwai gatan da zai da ba zai wa mace sama da wannan, akwai kariyar da zai bata sama da ya ɗau matakin duk wanda ya kashe ta a kashe ta, a kashe shi.
Babu.
Babu wata kariya da mace za ta samu sama da wannan.
Ƙwarai da gaske.
Duk mutumin da ya kashe wanci, duk ɗan jumman da ya kashe jummai a kashe shi. Ran ɗan jummai bai fi na jummai ba. To saboda haka ɗan jummai an taimake shi, an taimaki wa? An taimaki jummai.
Jummai, ƙwarai da gaske.
Shi ko ba dan Allah ba ya bari dan nasa ran ya tsira.
Ƙwarai da gaske.
Ita kuma an mata gijiya, an mata kariya da ainihin kada ta tsinci kanta ba shiri a lahira. Kada kowanne ransa imar daɗi ko yana jin haushin yar wani ko wani ije kashe ta, ko ubanta ije ɗauke ta ya kashe ta.
Na'am.
Saboda haka musulunci bai yadda da wannan ba.
Na'am.
Musulunci izo i ɗora wannan a kan duk mutumin da aka samu ya kashe ya mace, ko ƙarama ko babba, da sunan baya son ya mace, hukuncinsa kisa. Saboda haka babu wata wata, daidai iki.
Na'am.
Kamar inda sai da na Umar yake cewa akan wata mata da wasu suka kashe ko, yake cewa inda mutanen Sana'a su ne suka haɗu suka kashe wannan mata, duk shi masu ya kashe su.
Sana'a, na'am. Na'am.
To ina gatan da za a yi wa mace sama da wannan?
Gaskiya ne, babu. Ƙwarai. Shi kanshi Manzon sallam akwai lokacin da aka kawo wani Bayahudi ya kashe wata yarinya, ya fashe kai da dutse ƙwarai.
To ya fashe mata kai da dutse, da dutse, ka gani sosai.
Sosai akwai wannan hadisin shi ma manzon sallam ya umarni shi ma aka fasa kanshi da dutse ƙwarai kamar yadda ya mata ƙwarai sosai.
To aje a nike kansa kamar yadda ya kashe ta. Saboda haka kaga wannan gata ne ga 'ya'ya mata a aikace kuma hatta su waɗanda wanda iwancin aiba Yahudi ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Manzala tunda ina cikin musulunci, a cikin musulmai a zaune, saboda haka a aikace abin da Alƙur'ani na ya faɗa, manzan Allah ya sa aka aiwatar.
Ƙwarai da gaske sosai. Ƙwarai sosai ƙwarai. Mm. Mm.
Saboda haka kowa sai shafa kansa ruwa, ba kawai a cikin littafi ba ne za a dinga karanta, a gashi nan an ɗabbaka.
Sosai. Ƙwarai. An ɗabbaƙa ƙwarai kuwa.
To saboda haka wannan shine babban gata da kariya da musulunci iba rayuwar mace, ice ita ma tana da haƙƙi na ta rayu kamar kowanne mutum.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Balma Malam Ismail, akwai hadisai da dama ai da manzo Allah sallallahu ya kwaɗaitar ga mutumin da Allah subhanahu ta'ala ya azurta shi da ya mace, ya kyautata tarbiyyarta, ya kula da ita. Manzo sallallahu ya nuna irin lada da kuma irin ma falala da yake cikin haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh.
Ai suna da yawa hadisai.
Ƙwarai.
Galibi babban wato abin da muka fi mai da hankali a kai shine ƙur'anin.
Shine Qur'ani. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka duk sa'in da muka so mu daɗa haskaka abin ko ƙarfafarsa da hadisi ba laifi ba ne.
Mm.
Saboda haka tun da dama Alƙur'ani wato hadisi yana ainihin sharhinsa ne, ina daɗa fito da ainihin ma'anarsa.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama daman kamar yadda muka faɗa a karatukanmu na baya, kai ma baka manta ba, ai mun faɗi wannan hadisin da yadda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zame mana abun koyi wajen yadda yake tafiyar da al'amuransa da mata da irin kyautata da yake musu a cikin yawo da yawo nan.
Mm. Sosai. Mm. Ƙwarai da gaske sosai. Sosai. Duk a musamman a cikin shirin da ya gabata duk mun ji bayanai irin waɗannan.
Sannan su kansu matan nan da mutum yake ɗaukar su ainihin musiba ne, bala'i ne, Annabi alaihi salatu wasalam yake nuna mana ba haka ba ne.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Saboda haka ce manubtuli ya ce ma kai wannan aka jarabta, jarabawa ne Allah ya baka 'ya'ya mata.
Mm. Mm. Mm.
Me yasa su ma?
Gaskiya ne. Saboda tarbiyyarsu akwai.
Saboda su kansu Laraba, me yasa suke faɗan wannan?
Mm. Mm.
Har gado da suke hana mace cewa ba ta ɗaukar takwafi, ba ta zuwa a jiya ya fatauci a wahala da ita, sai dai kawai ta ci ma zaune ci.
Mm. Sosai. Mm.
To an yarda ci ma zaune, ma'ana ba za ta taya shi neman kuɗi ba, ba za ta yi wahala ba, za ta ji ta nan ba.
Mm. Ba za ta yi wahala ba.
To amma shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci yake nuna mana cewa wannan yayi haƙurin jure wannan abu, irin wannan jinsi na mata, Allah ya azurta shi da mace ɗaya, biyu, mata yi tarbiyyar sai aurar da su, har za su iya zame masa shamaki da wuta.
Mm. Mm.
To me kake nema a rayuwar duniya a ce ka je lahira Allah ya tserar da kai daga azabar wuta?
Gaskiya ne.
Duk ba abin da ake fata ba kenan.
Gaskiya ne babu. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka me yasa a nan ba ce in wannan izo yi tarbiyyar 'ya'ya namiji ko menene ba?
Mm.
Kaga Allah ya yarda cewa din akwai nau'i na fargaba ga mutumin da yake da 'ya'ya mata wajen za su iya zunguro masa wata masifar, janyo masa wani abun faɗan.
Mm. Mm.
Sannan kuma idan Allah ya sa ba shi da samu da yawa, to zai shiga cikin damuwa wajen yadda zai dinga biyan bukatunsu, tunda su ba nemowa za su yi ba, ya zai biya musu kuɗin makaranta, ya za su yi musu ɗinkunan da za su sa, ya za su yi abin.
Mm. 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 Ƙwarai. Sosai.
Saɓanin namiji da ya ɗan ɗaga ya yan shekara 15, wani ko a ƙauye ne zai iya zuwa kasuwa, wani zai kasuwa, wani gona, wani ko ba aikin gida zai je yiwo ciyawa, je yi wani abin siyarwa, je yiwo itace, je dai abin da zai zo ya ɗan rufa kansa asiri, ko da bai taimaki kowa ba ya riƙe kansa.
Gaskiya ne. Wani ma za ga tare suke zuwa gona da uban shi, wani kasuwa da sauransu. Mm. Ƙwarai.
Saboda haka to irin wannan mace ba za yi wuce wannan ba.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka sai aka yi musu wani tukuici su iyayen.
Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai.
Saboda haka wannan shine addinin musulunci.
Sosai. Kaga fa wannan duk kuma yana ƙara ma nuna cewa musulunci ba bai yarda da a wahalar da ya mace ba. Shi kanshi zaman da aka ce ta yi a gida shi ma wani nau'i ne na karrama ta ai da aka yi.
Bai yadda ba. To ai duba da irin yanayin halittar ta, kamar yadda muka faɗa, za mu gani ai a nan gaba wasu abubuwan da ta za mu iya tattauna.
Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am. Mm.
Hatta su wa'ancan karnukan da suke haushin cewa mace ɗin ai an takure ta, ba za ta yawo ba, sannan an sa ta ta dinga sa wani abu tana rufe jikinta ta abin nan, duk ba a banza musulunci ya ce a yi wannan abun ba, kamar yadda ta ɗauro za mu iya gani a nan gaba.
Mm. Mm. Ƙwarai. Sosai. Na'am. To alhamdulillah man Allah ya saka da alkhairi. A bari mu tsallaka janibin abin da ya shafi haƙoƙi kai tsaye. Kamar abin da ya shafi janibi na dukiya.
Na'am.
A baya shi ma mun ji irin yadda mace ta zama ita ce dukiyar.
Ita ce dukiya.
Tana yawwa. To a ɓangaren Alƙur'ani da kuma shi kanshi addinin musulunci gaba ɗaya, ta wani irin fuska addinin musulunci ya ba wa mace haƙƙinta dangane da abin da ya shafi dukiya ta fuskan mallaka da sauransu?
Ita ce dukiya. Akwai wata aya Allah maɗaukakin sarki ina cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, lirrijali nasibun
Mimma taraka alwalidani wal aqrabun.
lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna.
Na'am, walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Na'am.
Maza suna da haƙƙin su kasuwanci, su nemi kuɗi, kuma abin duk da suka samu suka rura nasu ne, mallakarsu ne.
Mm. Na'am.
Sai Allah ce walin nisa'i Nasibun mimma iktasabn.
Maktasab. Na'am.
Su ma mata suna da haƙƙin mallakar abin da suka rora suka samu ko suka gada ya zama nasu, ko suka yi kasuwanci, suka yi business. Saboda haka mace tana da damar ta yi business bisa ƙa'idoji.
Ma'ana addinin musulunci bai hana mace ta kasuwanci ba.
Bai hana mace ta kasuwanci ba bisa bin dokoki da shimfiɗoɗi da ƙa'idoji da musulunci ya saka.
Ƙwarai.
Saboda haka ba wani dalili da za a zo a yi ma mace ƙarfa-ƙarfa, a yi mata fin ƙarfin, a zo a ce ba za ta nemi kuɗi ba, ba za ta yi kasuwanci, kuma ma ta nema wa mijinta ne, ta nema wa sayyadinta ne. Wannan duk musulunci ice bai yarda ba. A'a, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadli.
Na'am. Na'am.
Ku nema daga falala Allah, kar ka zo kai ƙwace, ka ji ka roki Allah ya baka naka. Saboda haka duk mutumin da ya kuskura ya ɗauko irin waccan ɗabi'a ta jahiliya ya zo, a'a ai ba ni da kuɗi, bara wace ce, ina hajiya wance, gidan hajiya ne, ai sai ita bara in je in samu kuɗi a wajen, je mata sata ko i mata fashi ko ƙwace ko i damfare ta ko i mata wayo ko wani abu, wannan wanda duk zai iya namiji, to hukuncin da in abin da ya same shi in namiji yawa haka abin da yawa hajiyar can ko waccan matar shine irin hukuncin da yake kansa, babu bambanci. Saboda Allah ya daidaita, ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabu.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Na'am.
Idan kai sacin abin da ya kai a yanke maka hannu a gidan mace, haka za a yanke maka hannu kamar daidai da a gidan namiji ka je ka sata. Tunda Allah kawai ce ai wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah.
Na'am.
Da ɓarawo da ɓarauniya waɗanda aka kama suka zo hannu kuma ita tabbata abin sun sace shi a hauzin da yake na mutum, to saboda haka a yanke musu hannu. Qur'ani bai ce namiji ɓarawon da isa sai kayan namiji ɓarawo isa ta ko
Kayan mace ba.
a'a, duk ɗaya ne kawai, ɓarawo da ɓarauniya.
Na'am.
Kamar inda ita kanta mace in ta sata ta saci kayan yar uwarta mace ko namiji, daidai ne da namiji. Haka inda za a yanke namiji in ya sata, ita ma za a yanke mata. Kaga a hukuncin ma da ukubar, saboda haka shi ma sai suka zamanto daidai wa daida.
An daidaita. Daidai. Na'am.
Wannan akwai gatan da za a yi wa mace sama da wannan addinin musulunci?
Gaskiya ne. Babu.
Akwai gatan da wani littafi zai yi wa mace sama da wannan littafi namu?
Babu.
Kamar inda na faɗa a shimfiɗar da na yi na ba su da ainihin me haƙƙin mallaka. To nan Allah ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu, sai ce walin nisa'i, lam ce littamlik.
Ƙwarai.
Duk abin da suka mulkin su ne, nasu ne.
Nasu ne.
Saboda haka Allah ya kuma ce a wani wajen, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisa'a karha. Mace ta mutu, mijinta ya mutu, a hana ta gado, a ce ita gadatta za a yi da ita da abin da aka ban mata ko abin. Allah ya hana wannan ma. Sun kasance idan mace mijinta ya mutu, shikenan uban mijin nan ko kuma kanan mijinta dan ko yayan mijinta a ciki wani ne zai gaje ta. Kuma abin duk da ta gada ɗin nan mijinta bari ba za fa ta gada ba, bal ma ita gadarta za a yi. In tana da kyau ya aure ta ko shi ya zauna da ita ko ita mu'amala da ita, ya hana ta ta aure. Kuma sannan ta kaba ma mai wahala tsawon shekara kuma guda sur ba za ta zuba ruwa a jikinta ba, ba za ta yanke farce ba, ba za ta gyara gashi ba.
Subhanallah.
Kaga a bata ta ɗoyi kenan, ko ruwa ba za ta taɓa ba.
Subhanallah.
Shine Allah izo ice duk wanda zai wannan ma ba to musulmi ba shi da imani. Ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum.
Baya halatta.
Bayan ya kira su mu'minai ce la yahillu lakum, bai halatta a gare ku ba ku gaji mata ta ƙarfin tsiya.
Na'am.
Kuma wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Kar ku zo kuma ku takura, ku tilasta, ku yi musu ƙaharu fin ƙarfin a zamantakewar da za ku yi da su ta aure. Can an hana ka gaji mace ta ƙarfin tsiya, sannan kuma a zaman da za ka yi da ita na aure kada ka dinga mata mummunar mu'amala don ta ainihin don ka zamanto ta haƙura, ta yafe wani abu nata na dukiyarta don ta sarayen maka da shi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, in sadaki ne ta ce ta haƙura da shi saboda irin mummunan wahalar da kake bata.
Kaga shi ma sadaki akwai magana ta musamman da Allah subhanahu ta'ala ya yi akan shi ma haƙƙin mace wurin ba ta kayanta. Shi ma wannan zai yi kyau a ƙara mana haske akan shi.
Shine ai ake cewa la bi ba'd ma ataytumuhunna. To gabanin wannan ya ake cewa Allah yana cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihlatan, ku ba mata wato sadakin su wato a matsayin nihla, ranku yana so, wajibi ne ku ɗauka ku ba su a matsayin wajibi ne, ranku yana so ku ɗauka ku ba su, ko kuma ku ba su a matsayin nihla, ana kiran nihla ma ya zama kyauta, ko kuma muƙabil ɗin zaman da za ku yi da su da jin daɗin da za ku yi da su.
Saduqatihinna nihla, ƙwarai. Kyauta, na'am. Na'am.
Saboda haka saɓanin da kamar yadda muka faɗa, auren ma in ma tayin kenan za a aure ta, za a zauna da ita, ba magana wani sadaki.
Ba maganar sadaki.
Kawai ban gishiri ne in baka wanda kuma sannan in ka gaji da ita za ka iya tura ta ga wani ma, ba kishi da ba wani magana
Da subhanallah, sai da ɗauke ta a kyauta da ita kawai, kamar yadda in mutum yana da tumaki ko akuya zai ɗauka ya kyauta da ita.
kamar rayuwar dabbobi. Saboda haka Allah ya ce a bayar, wasu ce nihilatan a matsayin wajibi.
Subhanallah.
A to abin da ake so ka ba su a matsayin kyauta ce ko kuma ta wajibi da ya zama mai kuma ranka, ba wai a matsayin tilas kana jin kai an takura maka nihla a matsayin ranka ina so za ka ɗauka ka bayar.
Na'am. Na'am.
Saboda me? Kuma musulunci ya yi daidai wajen wannan. Yasa sai Allah ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a.
Fakulu hani'an mari'a.
Nafsan zaman to su suka ga dama, ba kuma shi ma ka dinga mata wani irin abun nan ba, ka dinga tauye mata wani wajibi na kawo cefanen gida ko abinci, ga sadaki nan, sadaki ba za ki ɗauka a ciki, a'a ba abin da za ta yi maka a ciki. Sai dai in su ne dan ra'ayin kansu ko dan ita ce dan ganin damar ta kanta ta ce a na baka kaza ko ga wani abu ta tsakuro a ciki ta ba, ko kuma ta wani abu na gida dan sa kanta shi ma ba tare da kai ne kai ainihin matsanta mata ta yi ba, sawa'un da baka ko kuma aikace. So da haka to wannan Allah ya ce fa kulu hani'an mari'an, wannan babu laifi ku ci shi hankali kwance.
Na'am.
Amma saɓanin haka to mutum in dai ba da daɗi rai bar mace ta bayar to ya ci haram. To saboda haka haƙƙi ne.
Gaskiya ne, tunda haƙƙinta ne, mallakanta ne.
Saboda haka sai Allah ya ce alladhina la yahillu lakum an tarithu nisa karhan wala tadhhabu bi ba'd wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan shine alqur'ani izuwa da mace dama da yanci na mallakar abu kamar inda namiji zai mallaka.
Na'am. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi Malam Ismail. Tabbas ayoyin na san da suka yi magana akan haƙƙin mace ta fuskar dukiya suna da yawa, musamman a cikin wannan sura da kusan aka saukar da ita kacokat da take bayani akan hukunce-hukuncen mata, wato Suratun Nisa'i. Akwai ayoyi da yawa da suke magana akan irin waɗannan haƙƙoƙi da suka shafi a ainihin mallakan dukiya na mace da gado da sauransu. To amma dai tunda lokacin shirin namu takaitacce ne, ina ga wannan abin da aka gabatar ya wadatar insha Allahu. A bari mu tsallaka abin da ya shafi a yadda Alƙur'ani ya nuna irin haƙƙi da mace take da shi ta ɓangaren ayyukan lada da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin bayaninka ka gabatar a wasu addinan ma wasu suna ganin ma ita mace ba mata da haƙƙin ma shiga aljanna ma gaba ɗaya, saboda ita ana ganin ta wata shirira ce.
Haka ne, haka ne.
To a cikin Alƙur'ani mai girma wani irin jan hankali Allah subhanahu wa ta'ala da wani irin bayani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi dangane da irin matsayi da mace za ta iya samu na imani da taƙawa da lada da sauransu?
To Malam Ahmad, a iya surori na Alƙur'ani da muke da su guda 114, akwai suratul rajuli?
Babu.
Babu sura wata suratul rajuli.
Ƙwarai.
Amma yanzu a bayanin ka da kake magana kake cewa akwai sura kacokan guda ma da Alƙur'ani ya kiraye ta da sunan suratun nisa,
Ƙwarai. Na'am.
suran mata ce. Wannan akwai girmama da ta wuce wannan?
Ƙwarai.
Babu wata sura da aka ce sura ta maza, amma akwai suratun nisa, sura ta mata.
Sosai. Na'am.
Kaga Alƙur'ani ya mutunta su.
Ƙwarai.
Kuma sunan nan ba wai suna ne wanda ike ijtihadi ne na bayan rasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a bakinsa aka ji suratul nisa, kamar in tabbata a cikin hadisi Ibn Abbas, hadisin da Ibn Abbas yake rawaitowa, manzo sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya sallah da daddare, ya karanta Fatiha, ya buɗe da Bakara, ya gama, ya tsallaka Nisa'i, ya gabatar da Nisa'i, sannan na jin Ali Imran ko.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ali Imrana. Mm. Eh, na'am. Mm.
Saboda haka to kaga wannan akwai surorin da yake a bakin manzon Allah aka sunan su, wasu kuma bi ijtihadin sahaba aka sa musu suna kamar yadda wasu malaman suke gani. To amma dai kaga wannan ba kankanan falala bace a ce sura ce kawai wannan musamman ta mata.
Mm. Sosai.
Kaga sannan akwai suratu Maryam,
Na'am. Ƙwarai. Ta kaga sunan nata ma ƙarar aka ɗauko aka sa ya zama shine sunan surar.
suna ne.
Ƙwarai.
So da haka za mu zo za mu yi bayani in Allah ya ba mu dama kan irin wannan, wanda irin adalci na wannan Alƙur'ani yadda i dinga yi, wanda su wa'ancan karnukan da muke faɗe masu haushi akan ganin cewa Alƙur'ani shi ne ke koya mana tatsarruf, wato ainihin ƙin mata da kuma ta'addanci da wane ne.
Mm. Mm.
Alƙur'ani za mu ga yadda inda ya ambaci wato sunan Annabi Isa da yadda ya ambaci sunan Annabi Musa, ba su ne dai Yahuda da Nasara ba, sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ƙarara a cikin Alƙur'ani su huɗu aka faɗe shi.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Amma da aka faɗi ta kanta Maryam, aka faɗi Annabi Isa, sai to akan wannan shimfiɗa ce ta Allah ya mutunta mace, ya daraja ta, ya ba ta har daga sunan, ya sa sura guda, sura ce ta mace, ya kirayi wata sura da sura ta Maryama.
Mm. Na'am, to wannan za mu zo don mu yi magana a kan shi. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Don haka shimfiɗa ce ta mace daidai take da namiji kenan a cikin Alƙur'anin kansa, balantana kuma wasu ayyuka na gefe.
Mm. Na'am.
Saboda haka mace su a gurinsu, kamar inda na faɗa a shimfiɗan mu, su a gurinsu mace 'yar wuta ce,
Mm. Subhanallah.
'yar wuta ce. Shine bayanin, shine sai Allah ya ainihin ƙaryata su a cikin Alƙur'ani.
Mm.
Mata hankalinsu kwanta kamar tsumma a randa da ake cewa.
Mm.
Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum, sai ce me?
Mm. Mm. Min dhakarin aw
Min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd.
Mm.
Allah bayan Allah ya bayanin addu'ar muminai da yawa a ƙarshen surata Al-Imrana, sai Allah yake cewa ya ansa wannan addu'a, kuma ya ɗorawa kansa saboda falalarsa da rahamarsa cewa shi baya tozartar da ladan duk wani wanda ya aiki na ƙwarai
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
daga cikinku, sawa'un mu ɗin nan, wannan minkum ɗin nan ku mutane kenan.
Na'am.
Sai sa sai daɗin minkum ɗin nan ya isa, amma zai ce min zakarin aw untha, badal na wancan minkum ne.
Mm. Saboda gaskiya ne, saboda a fito da cewa fa ba wani bambanci da mace.
Ba wani bambanci namiji da mace.
Na'am.
Idan mace ta raka'a, namiji ya sallah raka'a biyu, za a ba shi ladan raka'a biyu.
Mm. Mm.
Mace ta raka'a biyu, za a ba ta ladan raka'a biyu na nafila.
Mm. Na'am.
Ba mu samu wani labarin wani bambanci tsakanin mace da ta nafila ta yi wuturi da namijin da ya wuturin mace a ce ya fi, wato na namiji ya fi na mace da lada ba, ko ba mu samu wannan ba.
Mm. Gaskiya ne. Wato dai kamar yadda namiji zai yi ibadar shi da tsoron Allah shi zai iya kai shi ga ya samu kusanci ga Allah har ya zama waliyin Allah, haka ita ma mace.
I karɓa da tsoron Allah, haka
Na'am. Za ta iya zama waliyya Allah.
mace za ta iya zama, sau za ta iya zama waliyya Allah, zaɓaɓɓiyar Allah, kamar yadda Allah ya zaɓi Maryama, inna Allah astafa Adama, ana wa idh qala, akwai wa idh qalat al malaikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
Zaɓaɓɓiya, na'am. Ƙwarai. إذ قالت الملائكة صفاكي نعم. على نساء العالمين نعم.
Saboda haka Allah dan Alqur'ani ce ya zaɓi Maryama, ya zaɓi wasu mata, ya ambace su.
نعم.
Saboda haka kamar yadda manzo Allah yake ga mana, Allah ya zaɓi wasu daga cikin mata, hankali cika musu hankalinsu, kamar Allah yi ne ya bi Asiya a cikin Alqur'ani.
نعم.
Saboda haka matar Fir'auna. Saboda haka akwai zaɓi. Shi yasa ya ce min zakarin sa ba'dukum min ba'd, ba wani bambanci.
نعم.
Saboda haka kaga mace ladanta ina nan a ajiya gurin Allah na aiki da ta, idan zunubi ne ma shi ma ina nan. Saboda kamar inda namiji zai yi aikin lada Allah ya bashi, haka mace za ta yi aikin lada Allah ya bata.
نعم.
Shi yasa a cikin surati akwai ayoyi kusan guda biyu a jere a cikin surat An-Nahl, akwai a cikin suratin Nisa da Allah madaukakin sarki yake cewa laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira.
نعم. نعم. أهل الكتاب. يجزى به
Zai ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha.
ولا نصيرا من الصالحات من ذكر أو أنثى.
Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqiran.
Naqira, ƙwarai.
Subhanallah. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitab.
Na'am.
Saboda haka nan Allah ne wannan, Allah ne yake yin alƙalanci tsakanin mu musulmai da waɗanda suke a ahlul kitab.
Kamar Yahudu da Nasara kenan.
Yahudu da Nasara.
Na'am.
Ba wani wannan zai zo ya dinga wani gadara da wani annabinsa ko wani waliyinsa ko wani malaminsa ko kuma wani bure-bure dai, ai mu ne mutanen Annabi Muhammadu ko mu ne mutanen Annabi wani, mu ne kaza kaza kaza, mu ne za mu kaza. A'a, yasa Allah ya ce laysa bi amanikum wala amani ahlil kitab. Ba wani wannan alakarsa da wani mutum za ta yi masa rana a ranar lahira.
Gaskiya ne.
Iya aikinka iya ladanka, iya gudunka iya ladanka. Saboda haka iya aikinka iya ladanka.
Na'am.
Saboda haka man amila salihan, yasa Allah yake cewa laysa bi amanikum wala amani ahlil kitab man ya'mal su'an yujza bihi. Wanda duk ba daidai ba za a sakanta masa da iya kwatankwacin abin da yi na ba daidai ba.
Na'am.
Kuma ba wanda zai iya cetonsa a gaban Allah maɗaukakin sarki.
Na'am, ka ganin an daidaita mace da namiji.
An daidaita mace da namiji.
Na'am.
To amma man ya'mal su'an yujza bihi, ai ba ma ambata ba. To sai amma da aka zo maganar, ai a nan dunkule aka yi.
An dunkule, na'am.
Amma sai yake cewa amma wa man ya'mal min as-salihat, wannan duk aiki daga iya daga cikin ayyuka na ƙwarai, min zakarin aw untha, namiji ne ko mace, yi aikin nan da ikhlasi, wa huwa muminin, yayi dan Allah a halinsa na mumini, tun da Allah baya kyakkyawan aiki, Allah baya karɓar sa sai da imani.
Ƙwarai.
In kuma da imanin sai an yi dan Allah.
Na'am.
To saboda haka sai ya ce wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata, wa innan su ne yan aljanna, wala yuzlamuna naqiran. Kuma abin da daidai kai da dugon ƙwayar da ƙwallon dabino ba za a cuci mutum ba, ba za a tauye masa ba.
Ba a zalunce su ba. Na'am. Na'am.
Saboda haka babu bambanci, Allah ba zai tauye na haƙƙin namiji ba, Allah ba zai tauye haƙƙin mace ba.
Na'am.
Kamar ina ko iya aikin ka iya ladanka. Saboda haka kaga akwai gatan da ya wuce wannan?
Babu.
To haka na a cikin suratul Nahl Allah yake bayanin irin wannan matsayi.
Na'am.
Allah yake cewa ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun.
Inda Allah baq. Ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun.
Sai ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan.
Amilu salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Na'am.
Alƙawarin rayuwa da sa'ada a rayuwar duniya ta jin daɗi, jin daɗi kuma na samun kwanciyar hankali da nutsuwa, ko da babu wadatar kuɗi, ba wannan yake da wannan sai mai imani, kuma wannan ko da namiji ne ko mace.
Na'am.
Yasa Allah ya yi alƙawarin man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min, duk wanne aiki na ƙwarai, sawa'un namiji ne ko mace, ina halin mumini kuma yi dan Allah, Allah ya alƙawarin fala nuhiyannahu hayatan tayyibatan.
Na'am. Na'am.
Namijin ne yi aikin ƙwaran ko mace, Allah ya ci ingiricin ya sha alwashin sai ya raya shi rayuwa wacce take mai albarka, rayuwa tsatsarka, rayuwa mai daɗi a wannan duniyar tukuna.
Na'am. Na'am.
Duk mutumin da yake ya imani, imaninsa ya dire, to ba shi da wani abu ɓace rai a rayuwar duniya.
Na'am.
Wala nuhiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun.
Ahsani ma kanu ya'malun.
Sannan za mu ba su ladan su, za mu sakanta musu saboda sakamakon wancan aiki na ƙwarai da suka yi, sama da irin aikin da suka yi, ninkin ba ninkin abin da suka aika. Wannan kuma falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. A lahira zai sakanta musu da irin abin da ninki ninkin ba ninkin abin da suka yi.
Na'am. Na'am.
Wannan shine Alƙur'ani.
Na'am.
Wannan shine Alƙur'anin da ake ciya biya mata adalci ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba na zaton Allah ya tauye wa mata wani abu da ya shafi maganar aikin lada ko wani abu da za su iya ribata a rayuwarsu ta duniya.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, akan ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Gashi kusan mun zo ƙarshen gaban nan kuma ana mana ishara cewa lokaci yayi da ya kamata mu dakata. Amma dai alhamdulillah kusan bayanan da aka gabatar, na san duk wani wanda yake neman gaskiya ya saurari waɗannan bayanan da aka gabatar zai fahimci lalle irin adalcin da wannan littafi mai girma na Alƙur'ani ya ma 'ya'ya mata, bayan an ji irin yadda ake ɗaukansa a da, irin halin da suka tsinci kansu a ciki kafin saukar wannan littafi mai tarin albarka na Alƙur'ani mai girma. Da fatan 'yan uwanmu mata waɗanda a da ƙila sun tasirantu da irin wancan tunanin na cewa musulunci ya tauye musu haƙƙinsu, na san Allah yadda sakamakon irin waɗannan bayanan da malam ya yi, da yawansu za su samu gamsuwa da natsuwa cewa lallai Alƙur'ani da ɗai bai taɓa tauye musu haƙƙinsu ba. Addinin musulunci Balma ya zo ne ya ƙwato musu 'yancinsu, ya karrama su, ya ɗaukaka darajarsu.
Haka ne.
Muna godiya Malam Ismail akan wannan gudunmuwa, muna fata Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi. A masu kallon da sauraron mu, a daidai wannan gaba muka zo ƙarshen shirinmu na yau. Muna muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a sauran shirye-shiryenmu masu zuwa. A madadin sauran abokan aiki na da suka yi ta ƙoƙari wurin ganin cewa wannan shirin ya kammala kuma ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, a ni da na gabatar da shirin nake muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.